Mota Abba ne ko a bani.
Mota Abba ma za a baka?
Kuma yana ce za mu ɗan je wani hutu da
To ka gaya masa ba da bakina ba.
Yanzu
Dauda, ya lafiya? Na lura da ke tun ɗazu na kallon ki. Sai in ga kin yi haka kin yi tsaki kin ko dai akwai ta ajanda da ake a social media.
Ke kullum ki ta wani duba agogo don Allah haba.
Da dama da kyau kayi baki, kayi da mutane kawai.
Me yake damun ka ne? Kana so ka raina ta ba yayarka bace a ce?
Assalamu alaikum.
Ya yi sarki da zuwa. Da zuwa.
Welcome, welcome.
Yana shigo ya yi wannan gaba sai ce ka so na ta.
To laifi ne? Ai ba laifi ba ne dan ya faɗa duk kuskuren ya sani.
A'a Umma na ma gyara gyara.
Kenan, dan da zuwa.
Ina wuni, ina gajiya, kina nan ƙalau?
Na gajiya. Lafiya kalau. Ya wajen hajiya? Alhamdulillah.
Magana da ta ba ya inda ka je ne yau?
Wallahi ya ce Umma wai ta ban matsala ne ta Abba. Duka na wani yana so in fara.
Kar ka damu, za su baka ai, with time.
Ah, zo mu je da Allah mun zo ƙarshe kenan kuma maki ta kuma kuskus ya ƙare da su da dama. Zo mu je. Kin ban da kanki. Ai, ba mu ɗauko miki kuɗi. Akwai kuɗi a jiki, ba ni ba ni ba ni ba ni ba ni ba. Mu je mu je mu je mu je kuskus zan yi kuskus mana. Sai da ba mana ko? Ya gari?
Lafiya lau. Kin san me yasa na tafi da shi? Saboda ina ganin cewa akwai magana da za mu yi da shi ko?
Haka tuna mu. Dole ina Faisal?
Faisal, oh, ya ce da ni zai je springtime, daga nan zai je squash, daga nan dai zai je friend ɗinsa, daga nan zai koma gida. Amma ban san dai inda yake ba yanzu. But in masa waya mana.
No, don't bother yourself. Ba sai ka kira shi a waya ba. Ko ba kuɗi.
Hajiya Khalifa, me isa tun da kika dawo zuwa Najeriya ɗin nan ban sami time mun zauna an yi ainihin hira da ke?
Wallahi.
To, mene ne matsalar ki? Ku ne ba ku da time ko kuma mu ne ba mu da time?
Eh, su ne suke ku ne ba ku da time saboda mu kawai shi yana gida.
Gaskiya ne, ya saboda haka ma nake deciding kamar zai fi kyau haka. But notwithstanding, kin ji daɗin garin, kin ji da kin ji daɗin Najeriya, musamman ma Kano?
Garin yana da kyau kuma yana daɗin zama.
Ke sa nake so kamar da dare zan tafi ki son outing. Na je in kai ki fish park, in je in kai ki inda muke squash, in je in kai ki ice cream joint, na je in kai ki abubuwa da dama dai.
Wow, that is nice.
Kuma ga shi kamar ma yanzu da ake polo ɗin nan, kin ga sai ki zan masa muhalli haka, irin ki kalli ko? Da Allah ki miki tambaya mana.
Allah sa na sani.
Wai tun da kika dawo Najeriya kuma na ga kin yi coping da ita kanta rayuwar Kano. Kin samu saurayi ne? Bara in gyara da Allah magana ta boyfriend ko?
Taɓi ka bar zance. Ya.
So kin daɗe da yin saurayi. Oh, I mean boyfriend ko?
Ya.
Wanda yake zuwa ki taya ki hira wanda kike sharing ainihin abin da maganganu experience ɗin ki duka.
Yanzu ni kai zan yi tambaya. Yanzu kai kana da wata ƙarya ko in ce matar da za ka aura?
Ah, ni kin san ba wai mutum ne ba wanda nake son dinga yawan kulawa da aure sosai. Kin san dai aka ba abubuwa sun min yawa to I don't want suke cewa ba in na ce zan fara yin aure haka kin ga ai zan zamo kamar ba ni da lokacin su, kuma kin ga faɗa zan yi da nema ma dai nake da yayi.
Good girl.
But amma tun da dai garinmu ne kuma kin ce ɗan garin nan ne. Zan iya sanin ko wane ne?
Yeah. Za ka iya sani.
In jira ki.
Wallahi yanzu za ka sani yanzu. Ina zuwa.
Khalifa, Khalifa.
Man huwa hayyul la yamut. Allah ajib da'awatana bi jahi Muhammadin Rasulullah.
Afirka da Turawa, ga kira duk ɗan wawa. Ɗan Afirka da Turawa mu zuba ranar gasa. Ɗan Afirka da Turawa mu zuba so mai zai kunsa. Afirka da Turawa, ga kara ɗan wawa.
Mun ji mu 'yan Afirka ne, baƙaƙen fata, kan mu waye.
Ranar gasa ɗan
Haka tsarin gidanku yake, ba ku aure?
Tsarin gidanmu yake.
Sama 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 solaye. Koren ciyawa ruwa akai ta baiwa, soke na baiwa bancin tuwo da wawa. Kalna ɗan arziki furci na sigar haziki, to ni dai na riƙe izinin shi ya fi sauƙi. Ramin kura gado sai gado, a gida ai sai kai soyayya. Afirka da Turawa, ga kara ɗan wawa. Ɗan Afirka da Turawa mu zuba. Akan buƙata lamari in ya tsananta, so karki arta ƙaunar ki bai gajarta. Ni ba na kyalkyali kyawu na ido a ga tozali, mai tonin gadali wani ya dawo daga gantali. Sama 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 solaye. Romo ya arce mai sasi za ya kubuce, wanda ya nace wata ran za ya dace. Riga in taya in ka je ka tarar ka bibiya, sa'a ne na saya ko baka ko shuɗin koriya. Ni na dawo daga yawon soyayya, sai wani na suke son yi soyayya. Afirka da Turawa, ga kara ɗan wawa. Afirka da Turawa mu zuba. Na sha alawa ta sani na yi kowa, mai yin ɗagawa bai tashi ko mai shirwa.
Daman tambaya ta ka zo yi?
Wallahi tambaye ki zan.
Sama
Ai mata mako suna sarauta.
Na zo da sanki na harbi makiyanki, shi bai da shauki, ai mugu bai da kirki. In har na zagaya ki fito gona fa ki garzaya, ba kulawa ta ya balle ni ya kin rausaya.
Haka ɗan bari, ƙarya kake ka gaisa da sarki. Afirka mu ne tushensa, ko kuna so ko ba ku. Addininmu da al'adunmu na Afirka bai haramta ƙara aure ba.
Idan al'adunku na Afirka bai hana ku ba, to ni na hana, ni ba zai yiwu ba, kuma ba za a yi ba.
Ya za a yi ni ba ɗan sarki ba, kuma a ce ana son in yi sarauta? In aka yi haka ai ba a yi mun adalci ba. An hana ku soyayya?
An hana mu.
So da ƙauna shine kane wajen.
A'a, ni dai ka yi haƙuri.
Boka danga shi ke share wa duk wani mutum hawayensa.
Zainaba, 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 na kira ki sono kenan.
To za ka gani.
Life could be colorful when the rays of destiny fall on it. A jovial mood is found only when there's happiness. They are a family, successful, happy, friendly, and united. Rayuwata.
Rayuwar masoya ta yi salo galilin masoya. Rayuwa ta ‘yan mata ta kallo,
Islamic Movie Tone presents Ali Nuhu in yet another breathtaking role in Rayuwata. As the gloomy rays of destiny streak, a tragedy strikes.
Salima?
A'a. Ya gajiya. A'a. Salima? Lafiya zuwa ko? Ina wuni? Lafiya lau? Ya gajiya. Ya ƙalau. Kan tambayan yaya gajiya ta ko kuma? Ai mun gaisa.
Mama, mama ya zancen saƙon nan ne.
Lafiya ƙalau wallahi.
Yawwa. Hauwa, akwai wani abu da ya kamata mu tattauna da ke don kar in bar shi tafiya haka a lalace. Mun yi magana da Faisal, ya gaya min irin abubuwan da ya gani na canji daga gare ki. To Hauwa, irin waɗannan abubuwa ya kamata ki taka tsantsan da su, kada ki ba wa shaiɗan dama. Har ya samu damar shigowa, domin an ce sai bango ya tsage kadangare kan samu shi damar shiga.
Zuwa ya ce Faisal din zuwa ya ce masa na ya ce maka kai na yi maka wani abu, zuwa ya yi da ni a gurin ka ya ce na ga abin da ne masa, ga abin da ne masa.
Kula.
Ni ko me ne masa?
Ya kamata ki fahimci abin da nake so ki fahimta.
To.
Duk ɗa in ɗan sosai ne kuma yana da hankali, ɗa na gari ne, to yakan kiyaye abin da ya gani baƙo daga iyayensa har ya tambaye su. Wannan ya mun samu darasi tun daga surorin Yusufa. Shi ne annabi Yusufa ya ga ya ce ga wani baƙon abu, ya tambayi mahaifinsa ya ce, ya baba, na ga taurari 11 da rana da wata suna gaishe ni. Menene?
Ya gaya masa ko meye, kuma ƙarshe kin ga fa'idar abin da ya gani. Don haka ba daidai ba ne duk sanda ɗa hikimar da take cikin wannan aya shine idan yaro ya ga wani abu da baƙo da bai sani ba to ya tambayi iyayensa. Wannan shine hikima. Don haka ya ga canji daga gare ki, ya gaya min ko nauyi zai gaya miki yake yadda kika saba rungumar sa kin jefar da shi, yadda kika saba jan sa jikin sai wata hantara sabuwa ta zo. To don haka da
Au, hantara ma nake masa? To bana ba shi abinci? Ko kuma baya gaishe ni ansa?
Hauwa, ki fahimta, ki face wajen faci. Kar ki face inda babu faci. Kin gane? Duk babban abin da na lura cewa ya kawo wannan magana yarinyar nan. Aka ce Fahad da Faisal a je ai waye ai waye, ni da bakina na ce Fahad ya je. Kika yi tsalle kika tumami kika ce ke kaza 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 sai dai Faisal. Na ce a'a. Har kike tunanin bari a haɗa kaza kaza, na ce to duk wannan magana dai. Don haka da na so in wata tufkar hanci in tsaya akan Fahad ɗin. Saboda kar wannan dama ta shigo. Ke mace ce kina da rauni, ni ne magidanci ba ni da rauni. Da haka na ce ki tsare alƙawari muka yi da ke alƙawari ɗaya ne. Don haka ruwanki ne ki gyara, ruwanki ne ba ki gyara ba. Amma dai ni dai babban abin da nake so shine ki kiyaye kar ki nuna wa yaran nan akwai wani bambanci tsakanin abin da ke kika haifa da wanda na haifa. Wannan ya saɓa alƙawarin mu tun ƙuruciya. Ke zan kira abin ƙuruciya. Tun hankalinki na wancan lokaci da na yanzu ba ɗaya ba ne. Hankalina na yanzu da wancan lokaci ba ɗaya ba ne. Kar a haɗa da wannan ki kiyaye.
Aho, ta nan ya bullo kuma?
To kin ga, ko ki gyara ko kar ki gyara, gaskiya ɗaya ce na gaya miki. Kin gane? Ni da ke ki tuna waɗansu abubuwa ne da muka taso daga irin cuta ɗaya. Ni jawo cutar, ke taki cutar, muka zo muka samu magani ɗaya muka yi tarayya a ciki muka cuta. Kuma bai kamata ki sake komawa gidan jiya ba. Da haka ruwanki ne ki gyara, ruwanki ne ba ki gyara ba, alƙawari ɗaya ne.
Ya zo ya same ni, ka ji yaro dan Allah. Wato ma zuwa ya ma ya sami ubansa ma wato ya gaggaya masa ma wato suka gama yi da ni tukunna. Sannan ya zo yake min wani faɗa. To shi kenan. Na ji ya yi daidai. Faisal. Ba wani zancen ina yi ne munafiki. Wato shine kaje ka samu mahaifinka kake gaggaya masa maganganu ko? Kuka samu kuke ta gulmata kuna ta yi da ni ko?
Ni mama.
Ka rufe baki kaka sa mare ka. In ba kai ba waye? Da za ka ce wani ba haka ba ne. Iye? Wato kai ma har ka riga ka zama haka ko? Ni ɗin nan ne ka je ka samu mahaifinka kake gaya wa cewa na tsangwama maka, na hana ka waye, na maka menene menene ko a cikin gidan nan ko? Ka kyauta. Hausawa sun ce ɗan kishi ya riƙon mai haƙuri. Inda ni na haife ka a ciki na ai da ba za ka yi min haka ba. Ina ji kawai shiga uku. Ka yi shiru.
Salima, akwai wani abu da ya faru ko kuma in ce akwai wata abu da nake so ki.
Ubangiji Allah ya sa yadda ya
Kin san dai ni da ke ɗan uwan juna ne kuma ƴan uwa na jini. Abin da nake so, akwai wani abu da na hango da zan faru. Kafin faruwar wannan abu, nake so dan Allah dan Annabi. Soyayyar da kike nuna min, nake so ki juya ta ki mai da ita kan ɗan uwana Fahad.
What?
Abin da nake so ki juya soyayyar daga kaina ki koma kan ɗan uwana Fahad.
Da wa zan yi soyayya?
Fahad. Ke ni da ke ƴan uwan na jini.
Farmar ba zan yi ba kuma ba zan iya ba. Abin da nake so da kai, sai ana son mutum sannan ake sha'awar ma ko na aure shi ko wani abu. Ka gane? To da Allah dan Annabi, dan Allah, dan Annabi, kada ka sake ka ƙara yin wannan zancen. Kuma ba zan haƙura da kai ba, kuma ba zan yi haƙuri ba.
Salima! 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 Salima!
Hajiya, wato a da Allah ya jarrabe ni da yin halaye ko kuma ɗabi'o'i marasa kyau. Kuma ni na san cewar duk irin abubuwan nan da nake na ƙona muku rai, yin su nake a lokacin da gangan. To amma Allah daga baya sai ya zo ya shirye ni. Duk na daina duk irin waɗannan abubuwan da shaiɗan yake ruɗata. Na dawo mutumin kirki wanda ake alfahari shi a yanzu. Hajiya, ina ganin cewa duk ni ma wanda na ga cewar zai bi ayarin shaiɗan domin ya ruɗe shi ya ci gaba da irin waɗannan abubuwan ɗabi'a ta duniya da ina ganin zan iya yin duk irin abubuwan da zan iya ɗaukar mataki a kai domin in ga cewar wannan al'amarin da zai faru da shi ko kuma ni ma na cetar da shi daga cikin bala'i ko masifa na rayuwa da zai shiga.
Haka ne?
Na san za ki rasa me yasa nake irin wannan maganganu. To amma Hajiya, kamar yadda kika sani ne, akwai alƙawari babba tsakaninki da Baba na cewar ba za ku shaida mana cewar ko kuma ba za ku shaida min cewar ni ba ɗan Alhaji ba ne. Wanda daga baya na zo na sani, kuma duk abubuwan da nake yi masa na da ɗin na girmamawa, nake ganin lokacin da na sani ma na fi girmama shi fiye da lokacin da ma ban san cewar ba shi ne mahaifina. Haka zalika shi kansa Faisal ba ke ce mahaifiyarsa ba. To wato Hajiya, da Allah maganar 'yar gidan ambasada, ina ganin cewar ni dai a haƙura da maganarta, saboda wallahi Hajiya, a halin yanzu akwai yarinyar da na yi wa alƙawarin cewar za mu yi aure tare da ita. Kuma yarinyar nan 'yar gidan mutunci ce, yarinya ce mai hankali da ibada da sanin ya kamata. Kuma tunda ita 'yar gidan ambasadan ta nuna cewar tana son Faisal ko kuma tana son Faisal. To ina ganin cewar Hajiya ki yardar wa Faisal don Allah ya aure ta ko don su samu zaman lafiya. Hajiya, da Allah ki haƙuri idan har maganar da na faɗa ta ɓata miki rai.
Ba komai dama. Dama ba wani abu ba ne, saboda dai kawai na ga dai kamar a haɗa dai gidan ne shi ne, kuma tun da dai ba ka so ai shi kenan, ba wani abu.
Alhaji, don Allah don Annabi ka yi haƙuri, a yafe min.
Kuma duk abin da ka yi a rayuwa ni baka taɓa ɓata min ba. Kuma ina ƙaunar Da Salima da ana kama kuma kafin ce komai ya kamata a kafa ne ta miƙe jama'a su ganta. A kafa. Sannan kuma sai amarya Salima ita ma ya kamata ta tashi a gani. Ita ma dama mata. Kuma an yi tanadin gangariyar waƙa wanda duk wanda ya shigo wannan wurin ya buɗe kunnuwansa domin za a rera waƙa a yanzu. Kuma ku tafa musu. Kuma ku tafa musu. Da ba ku sani ba, mun yi suya mun manta da albasa. Akwai manya-manyan abokai waɗanda suka zo daga wajen wannan gari, wasu daga Lagos, wasu daga Kaduna, wasu daga Bauchi, wasu daga dai wurare daban-daban. A cikin manya-manyan abokai akwai Alhaji Aminu Mai Zuciya. Nan za ka zo ai. Akwai kuma Alhaji Ahmed. Sannan akwai ainihin
Glamorous story.
Tauraro, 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 tauraro.
Where the rest of the art turns to a golden fish, where reality becomes a movie, where the rich also cry.
A gaskiya zuciyata ta samu hutu da ƙuna mai raɗaɗi a yayin da na sami labarin auren Al'amin.
Last to suspense, emotion at its peak, featuring Ibrahim Maishunku, Aminu Sharif Momo, Abba El Mustafa, Safiya Musa, Mansura Isa, Maryam Umar, Kubra Jaku, Amina Garba, Hajra Usman, Zainab Booth, Nura Anjolo, and Mustafa Musti in a special role. Almajira. An Ali Crock movie, produced by Nazifi Asnanic, Assistant Director Kamal S. Alkali, story, screenplay and directed by Aminu Saira. Almajira, marketed and distributed nationwide by Saira Movies Company. Number 1, Lady Road, Rukayya House, Kano. Telephone 064 980531, GSM 080 3644 9094. Almajira, directed by Aminu Saira. The saga of Amir and Fati faces crisis. A bond stronger than a blown kite in the milk of the world's dragon Jennifer. The story unfolds against the bicycle atmosphere of city and people. Life becomes slower for Amir's ascending the spark of good love set off by Fati. Has the two character a garden of sunshine. Rawaya Sani Musa Ranja, Mustapha Abba, Nura Abdulsalam, Farida Jalal, Zainab Booth, Aminu Booth, Jami'a Saki, Hanawa Ali, Aminu Sharif Momo, Baballe Yahaya, Sharif Aminu Ahmed, Gida Efeji, Kauru Nafuna, Baba Karami, Musa Mai Sana'a, Jibril Muhammad, Bashir Hamid.
Amarya da ango ce mu yau shagalin gata.
Jibrila, Jibrila,
Sarauta ranar
Jibrila, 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 Jibrila.
Ya kamata
Amarsu ta ango ce muna shagalin gata, ina daɗa murna ce ta mai hira, idan mai aure za a kai yi dabara, na nuna bajinta ta yau ne mai shaura, da ni da abar sona ba mai dabara. Na daɗa ladabi da karki ya ƙaura, soyayyar mu ba gaba yau babu harara. Lallai ana tare ana iya sauri, ban rufe fuskar ki idan ki kallo na.
Wannan bakar ƙaddarar, wannan ita ce sanadiyyar bacin raina da komai da komai da ya samu a gidan nan. Wannan ita ce matar da
Kuma kika aure zan ɓata mai ciki in ji miki dukan tsiya. Tabbas Fatihu ya sha giya ne yana cikin maye lokacin da ya saki matarsa. Wannan mata ta yi aure ne akan aure.
Amir transforms beyond the boundaries of love and passion to eliminate the kind success. Rawaya 2.
Rawaya an kwashe auren fashi gida na kuke samsam ba na iya kauɗi. Nuna bajinta ta domin kai fashi, in yi maka soyayya ka sa zan kofi. Yau mun yi tabarane ina iya masoya ga fuskar
Sai ka zaɓi abokin ganawarka a kabari. Ko uwarka.